Rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da Kyautatawa TV. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba kama a cikin shirin na Amana, shine za mu ci gaba da shi a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, kafin mu shiga cikin shirin namu, kada ku manta da mana like. Idan ku baki ne da ganin channel ɗin namu, sai kuma na subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zai zuwa cikin wayoyinku. Za mu shiga cikin shirin Amana shafi na 11. Amana da Binta da Umman Binta suna ofishin lauya bayan an yi magana yadda za a haɗu kotu, kuma bayan Binta ta ce ta san duka wanda suka yi mata wannan abu kuma ta san sunayensu, za a haɗu kenan a kotu, za ta kawo su a gaban kotu. Washe gari su Amana da su Sabaran duka ana a makaranta, an fito daga cikin aji. Sabaran tana zaune da abokananta, ita kuma Amana tana zaune da abokiyar ta guda ɗaya tilo, wato Binta. Su kuma Abdulmalik yana can tare da abokanansa, amma ya komo ya keɓe gefe yana zaune. Sai ya hango Sabaran a zaune tare da Aisha. Sai ya zo ya yi sallama ya ce, "Salamu alaikum ‘yan mata, sannun ku da warhaka." Sabaran ta amsa ta ce, "Wa alaikas salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ɗan saurayi, sannun ka da zuwa." Abdulmalik ya ƙara da cewa, su Sabaran manyan gari, su Sabaran ba a ganin ku sai an ba da kati ko kuma an ba da kuɗi. Cikin sanyi da tattausan murya, Sabaran ta ce, "Abdulmalik, ku ne manyan gari, ni wane ni fa, ni asuwa?" Aisha ta ce, "Kun ga ni dai wannan abu bana iya sauraron su a cikin kunne na, kun ga na ba ku wuri, ku huta lafiya, hutunku ne." Ta tashi ta bar musu wuri. Lokacin Abdulmalik ya ce, "A dakata, ki zauna, ke fa ƙawarmu ce, ina za ki je?" Ta ce, "A ba na iyawa, ku dai huta." Lokacin Abdulmalik ya zo ya zauna kusa da Sabaran. Sabaran ta yi mishi kallo, ta kalle shi, kallo irin wanda idan kai kowaye irin kallon da ta yi masa, kowaye ka idan ya mace ta maka wannan kallo, wallahi ka san tana son ka, ka san da son da take maka ba ɗan ƙaramin so ba ne. Sun kwashe tsawon minti 10 kowa na kallon kowa ba tare da kowa ya yi magana ba. Can Abdulmalik ya yunƙura ya ce, "Haba, haba Sabaran, wannan kallo haka?" Jin wannan kalama da Malik ya yi ma Sabaran, ya ta ji kunya, ta soke kanta a cikin ƙafafuwanta kuma ta ɗago kai. Ya ce, "Wai ni Sabaran, na jima ina so yi miki ‘yan tambayoyi kuma na kasa yi miki su. Za ki iya bani damar da zan miki tambayoyi wannan?" Ta yi dariya, "In ban da abinka, ya za a yi a ce in kasa ma baka tambayoyin, amsa tambayoyinka, sai in bana da su." Ya ce, "Ina da tambaya ce wadda gaskiya abun ya jima da ya kulle min kai, da ke kuma da ke da Amana. A gaskiya kowane lokaci Amana idan ba tare da na gan ka ba, na gan ki ba ko na ganta ba, idan na ji ɗaya daga cikin ku ya yi magana, nakan ce ya ɗaya ce, saboda sautin muryan ku duka ya zamto ɗaya. Kai komi ba muryar ba ma, fuskar ku, da a ce Amana za ki cire wannan kaya ki ba Amana ta saka, wallahi idan na zo zan cewa ke ce. Amma ku ‘yan biyu ne." Sabaran ta yi dariya ta ce, "Haba, ka fai abin dariya Abdulmalik. Yanzu kai baka san ni da Binta ko ya muke ba, yanzu ne za ka tambaya na?" "A'a to, ni ina na sani.
Don saboda kama ya yi yawa sosai, a ce wai har murya ma ɗaya. Lokacin ne Sabaran ta ce, ai ka san da ni da Amana ko jituwa babu tsakaninmu, balantana ka yi tunanin wai mu mun haɗa wani abu da Amana. Ya ce, eh haka ne gaskiya, amma ni abun ne ya ɗame min kai sosai wallahi, amma ki je ki tambaya a gida. Ta ce tambaya nawa kuke so in yi, wai so kuke ku haukata ni ne ko so kuke ku haɗa ni da iyayena? Irin wannan tambayoyi kullum ina yi musu su, su ce min ba haka ba ne. Abdulmalik ya ce to Allah ya huci zuciyarki gimbiya ta. Jin faɗan wannan kalama da ya ce mata gimbiya, ta ji ranta ya yi sanyi, ta ji daɗi a cikin zuciyarta. Ta ce komai ya riga ya wuce ai. Duk wanda ya dibi Sabaran ya tabbatar da cewa tana son Malik fiye da yadda kowa yake tunani. Sai dai kuma shi kuma Abdulmalik takan iyo ya fara faɗa cikin tarkonta, amma ba lallai ne shi ma yana son ta ba. Saboda me yasa baya lalle ne yana son ta ba? Saboda halayyarta. A cikin halayenta ta da halaye da yawa, amma akwai hali guda wanda ya tsana daga cikin halayenta. Wane ne hali ne wanda ya tsana cikin halayenta? Saboda ta tsana talakawa. To masu kallon da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na 12, insha Allahu za ku saurari ci gaban shirin. Ku huta lafiya.